Uku ne ko? Malam, magana certificate.
Ga wanga, wanga na wani
Wai an gyara certificate ɗin? Eh?
Wanga na wani ko?
Eh, na wani ne. An yi shi. To ba shi waɗanda an yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kun ka sani cewa muna da ɗauruka aure yanzu a daidai wannan lokaci, kuma yanzu da Allah yan uwa sai a ɗan saurara. Yanzu ne insha Allah za a gabatar da wannan ɗaurukan aure waɗanda aka riga aka gayyaci 'yan uwa domin su zama a matsayin shaidu na wannan ɗaurin aure ɗin. Insha Allah muna da ɗaurin aure guda biyu ne ko kuma guda uku wanda insha Allah za a gabatar da su yanzu. Akwai na Alhafiz Awal, wanda ɗaya ne daga cikin 'yan takara ba na jiha ba har na ƙasa, sannan kuma tare da amaryarsa, ita ma 'yar takara ce tun daga ƙasa, tun daga nan jiha har zuwa ƙasa. Don haka insha Allah za a ci gaba da wannan ɗaurin auren yanzu. Eh, 80,000. Kuma an biya.
Alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له. Za mu fara ɗaurin aure na farko kafin masu ɗaurin aure na biyu su shirya. Wannan ɗaurin aure da za a yi na farko shine na Alhafiza Maryam Habib da Alhafiz Awwal Muhammad, wanda waliyin Hafiza Maryam Habib shine Malam Idris Abubakar Yaqub, wanda kuma ga waliyin Alhafiz Muhammad Awwal nan Malam Umar Musa ya ali ko? Masha Allah. To, an dai siga an yi komai. Za mu ɗaura wannan aure akan littafin Allah da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga yau Hafiza Maryam Habib da Alhafiz Muhammad Awwal Muhammad sun zama ma'aurata akan littafin Allah da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duka hidima da ɗawainiya ta Hafiza Maryam Habib ta tashi daga gidansu ta kuma wurin Alhafiz Muhammad Awwal. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saya ma wannan aure nasu albarka. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Ya Allah, ka sanya ma wannan aure albarka. Allah ka sa su samu ƴaƴa da jikoki duka mahadata alqur'ani. Allah ka sanya ma wannan aure albarka. Allah ka sanya ma wannan aure albarka. To sai aure na biyu. Aure na biyu shine na Bashir Ahmad da amaryarsa Ruqayya Atiku Abubakar, wanda wali Abubakar Alaramma waliyin amarya kenan. Sai kuma waliyin ango shine Honorable Mahmud Muhammad Wadata, kuma shi ma an yanka sadaki naira 50,000. Wancan aure da ya gabata ba huɗu sadaki ba, 80,000 ne kuma an biya na kadan. Wannan kuma naira 50,000 kuma an biya. Saboda ka daga yau wannan Ruqayya Atiku Abubakar ta zama mata ga angonta Bashir Ahmad. Mun ɗaura wannan aure akan littafin Allah da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a musulmi da ke wannan waje, daga yau ku shaida Ruqayya Atiku Abubakar ta zama mata ga Bashir Ahmad akan littafin Allah da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya ma wannan aure albarka. Allah ka haɗa hankulansu, Allah ka ba su zuri'a tayyiba, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka sa a ce gwamma da aka yi. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا بعده معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ما شاء الله.
Rike.
Da kuke gani yau ne ake ɗaura auren ɗanka, kuma ga alamu mun kana cikin farin ciki sosai. Wani irin farin ciki za ka nuna ma 'yan uwa da kuma godiya ga wanda ya halarci wannan ɗaurin auren?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, kama inda mai magana ya gabatar da jawabi, gaskiya ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Saboda Allah ya ce idan ya yi ma abun nima, ka gode mashi. To godiya dai da muke yi, gaskiya ban iya bayyana wasu. Kuma da farko dai ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kai mu ran nan an ka aure na Awal Muhammad.
Amma dai insha Allah, Allah in lokaci yayi kowa zai
sani insha Allah.
Amma muna so ka bayyana mutane ne irin wani buri ko wani takin da gare ka.
Ina da buri nan da wata shekara a ce ni ma na shiga daga ciki. Insha Allah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda ne ɗaurin aurenka, wani irin farin ciki da godiya za ka mutane a kan yau da ya kasance da kuma kowane yana fatan irin wannan ranar ta zo gare shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Da farko ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imar sani ya nuna mini wannan rana ba don dubara ta ba ko iyawata. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure namu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare ma sauran 'yan uwanmu matasa waɗanda ba su kai wannan mataki ba, ya kuma ƙara datar da mu, ya muna muwafaka a cikin dukkanin al'amuran insha Allah. Kiran da zan yi ga 'yan uwa shine kawai kyautata niyya a lokacin nema, a mayar da komi ga Allah subhanahu wa ta'ala domin shi ke yi ba waninsa ba insha Allah. Amin.